To, gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta ce bayanan da ta samu daga fadar shugaban ƙasar na nuna cewa shugabannin ƙasashen Afirka uku ne kawo yanzu za su halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a garin Daura. Nan gaba a yau ne ake sa ran isowar gawar marigayin zuwa jihar ta Katsina, inda shugaba Bola Tinubu da sauran manyan shugabanni za su tarbe su. Daga nan kuma za a ɗunguma zuwa fadar mai martaba Sarkin Daura domin yi masa sallah. Ga ƙarin bayanin da gwamnan jihar ta Katsina Dikko Umar Radda ya yi wa Zaharaddin Lawan.
A yau ɗin nan muna ciki da sauraren a isowarsu zuwa Najeriya, kuma duk saƙonnin da za mu samu daga fadar shugaban ƙasa mun samu. Kusan yanzu saƙonnin da suka zo mana, akwai kusan shugabannin ƙasa guda uku da za su zo wurin zana'idai. Akwai Gambia da Chad da Guinea Bissau. Wa'anda aka samu bayanansu kenan. Akwai tsaffin shugabannin ƙasa, akwai shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya, kuma sanin ka ne cewa mataimakin shi shi ma yana bisa hanya. Kuma saƙonnin da muka sake samu daga fadar shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa ya turo ministoci 25 su zo su zauna kwana 3 suna ansar gaisuwar a madadin shi, saboda in an gama zana'ida shugaban ƙasa zai koma fada Abuja domin ansar wasu baƙi da za su zo daga ƙasashen waje. Kuma sannan ka san shi marigayi mutumin talakawa ne. Daga kowace jiha ɓuɓɓugowa suke yi, kowa so yake ya zo a yi wannan abun da shi. So alhamdulillahi dai ba wani saɓani ga abun da muka yi magana da su a jiya. Kuma muna nan dai muna saurare.
Kamar menene ƙarin bayani akan matsayar da kuka cimma ku gwamnonin Arewa maso yamma na batun ba da hutu?
To, mu gwamnonin Arewa maso yamma, da yake ni ne shugaban gwamnoni na Arewa maso yamma, bisa ga tattaunawar da muka yi a bisa waya, mun amince da cewa al'ummanmu na wa'annan jihohi guda bakwai za su so su zo a wurin zana'idar marigayi shugaban ƙasa. So shi ya sanya muka yanke hukunci mu ba da hutu a yau, saboda su samu dama da sukunin da za su zo a wurin zana'ida. To kuma alhamdulillahi ma bayan mun fitar da sanarwa, kuma mun ga a jiya da yamma ma a da shugaban ƙasa ta ba da sanarwar yin hutu duka ƙasar baki ɗaya. So mutanen Katsina da Arewa maso yamma, babu abin da za mu yi ma shugaban ƙasa sai godiya, kuma babu abin da za mu yi ma 'yan Najeriya sai godiya, domin 'yan Najeriya lallai sun tabbatar da zaton da aka yi ma shi marigayi na mutum mai gaskiya, mai riƙon amana, kuma wanda shi abin duniya bai shiga gaban shi ba.
Na gan ku da jami'an tsaro kuna ta kewayawa a birnin Daura game da tsare-tsaren yadda za a yi wannan jana'iza da suturarsa. Me za ka ce wa 'yan Najeriya wajen ba da haɗin kai, saboda akwai manyan shugabanni za su shigo kamar yadda ka faɗa?
Ya kamar yadda nake faɗa cewa duka abin da zai tara mu wurin wannan zana'ida a yau ƙauna ce da soyayya da kuma nuna alhininmu. So duk wanda ya zo wurin nan domin ƙauna da addu'o'i da nuna alhinin shi, kamata ya zama ya fi kowa ɗa'a da kuma bin ƙa'idoji. Abin da na kira ga al'umma shine mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin da jami'an tsaro suka sa, saboda dokokin da suka sa ba sun sa ba ne don su azara mana ko su wahal da mu, a'a, sun sanya shi ne domin a samu a yi abun cikin kwanciyar hankali a gama shi lafiya, kuma da fatan Allah Ubangiji ya kai mishi ladar addu'o'in da za a yi a wurin zana'idar.
Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina kenan. To, kakakin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu, ya tabbatar wa BBC cewa tawagar da za ta ɗauko gawar marigayin daga birnin London zuwa Najeriya za ta taso da ƙarfe 7 na safiyar nan. Za kuma ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙarin bayani kan yadda za a yi jana'izar marigayi Buhari a Daura. To, marigayi shugaba Muhammadu Buhari dai ya taka muhimmiyar rawa a tarihin Najeriya tun daga aikinsa na soja da kuma siyasa. Sannan yana cikin tsaffin shugabannin ƙasar da suka fi jimawa suna mulkarta. Ko da me za a riƙa tunawa da shi bayan rasuwar tasa? Khalifa Shehu Dokaji ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
I,
I,
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Tun bayan rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2015, marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara mayar da hankali kan alkawuran da ya wa 'yan ƙasar yayin yaƙin neman zaɓensa kan fatattakar mayaƙan Boko Haram da suka daɗe suna addabar arewacin ƙasar. Wani abu da ba za a manta da Buharin ba shine yadda ya samu nasarar kwato wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar Borno da a baya suka kasance ƙarƙashin mayaƙan Boko Haram, kuma shi kansa marigayin yana alfahari da wannan nasara da ya samu.
A lokacin da muka zo 2015 a arewa maso gabas, kusan ƙananan hukumomi na Borno guda uku ne ko huɗu suke daga cikin wajen sha wani abu suke hannun gwamnati, sauran duk suna hannun waɗanda ake kira Boko Haram. Amma yanzu halin da ake ciki, ka je ka tambayi gwamnan Borno, yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi.
Ƙarin wani abu da har wa yau ba za a manta da shi ba dangane da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ba shine ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi wajen inganta harkokin sufuri, musamman jirgin ƙasa. Ya shimfiɗa layukan jiragen ƙasa da dama a sassa daban-daban na ƙasar. Mafi fice a cikinsu shine na Abuja zuwa Kaduna a shekara ta 2016. Hakanan gwamnatinsa ce ta fara aikin shimfiɗa titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar da har yanzu ake ci gaba da aikinsa. Miliyoyin mutane na kallon wannan aiki a matsayin wani gagarumin yunkuri da zai bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Ambasada Ahmad Rabi shine shugaban hukumar tashar tsandauri da ke Kano, ya yi min ƙarin bayani.
Wannan titin dogo da ake shimfiɗawa daga Kurmi zuwa Kano zuwa Maraɗi cikin Nijar zai farfado da al'amarin fitar da kayayyaki waje.
Sannan a lokacin marigayi Muhammadu Buhari ne dai gwamnatinsa ta assasa asusun mahimman ayyuka na Presidential Infrastructural Development Fund a shekara ta 2018 domin nemowa tare da kammala mahimman ayyuka da fara sababbi. Wasu daga cikin ayyukan da ya yi a ɓangaren tituna sun hada da aikin titin Legas zuwa Ibadan da kammala gadar Neja ta biyu da sabuntawa tare da faɗaɗa titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano da aikin faɗaɗa titin Kano zuwa Maiduguri. Idan ana magana taimakon rayuwar jama'a kai tsaye, tarihi da ba zai manta da rawar da marigayi Muhammadu Buhari ya taka ba wajen gabatar da shirye-shiryen da za su shafi talakawan ƙasar kai tsaye, ko da yake wasu sun yi ta sukar cewa shirye-shiryen nasa ba masu ɗorewa ba ne. Shekara guda bayan hawansa mulki a shekara ta 2016 ya kaddamar da shirin raba tallafi ga ƙanana da matsakaitan masana'o'i mai suna National Investment Program domin taimaka 'yan kasuwa masu masana'antu da suka durƙushe ko ke gab da durƙushewa su ci gajiyarsa. Umar Sani Marshall shine shugaban kamfanin Marshall Biscuit da ke Kano, wanda kuma ya ci gajiyar wannan shiri.
Da yawa daga cikin kamfaninnikan nan, ba ma ni kaɗai ba, kusan kamfaninnika 100 sun bunƙasa kamfaninnikan su kuma sun ƙara buɗe reshe akan sana'o'in da suke yi.
Baya ga wannan shiri dai, marigayi Buhari ya gabatar da shirye-shiryen taimakawa 'yan ƙasar da dama, ciki har da shirin nan na N-Power da Trader Moni. Cin hanci da rashawa na daga cikin abubuwan da shugaba Buhari ya fi kyama a zamanin da yana raye, kuma bai ɓoye aniyarsa ta yaƙi da matsalar ba. Don haka ne jim kaɗan bayan rantsar da shi ya sanya wani shiri na amfani da asusun bai ɗaya ga dukkan ɓangarorin gwamnatin ƙasar, abin da ake gani ya toshe kafar rashawa da cin hanci. Malam Garba Shehu shine mai magana da yawun marigayi Muhammadu Buharin.
Akwai ma'aikata ko ma'aikatu da yake wani ma ba a san iya yawan akawun ɗin da suke da shi ba. Aka zo aka tattaro wayannan abubuwa, sai da aka kawo tsari da idan ka fidda miliyan 5 daga asusun gwamnati, sai yanar gizo ta baza shi a ofis ɗinsa, zai gani waye ya fita da miliyan 5.
Har ila yau Malam Garba Shehun ya ce marigayi Muhammadu Buhari ya yi fice kasancewarsa mutum na farko da ya kayar da shugaba mai ci, wani abu da ba a taɓa gani ba tun bayan koma ƙasar mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.